Subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ko ta haka ne kaɗai za ka dinga samun kyawun rahotannin namu da zarar.
Tarkashi dan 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 dan. Masu saurare, ta faru ta ƙare. Asiri ya gama tonuwa, an yi walƙiya, kowa ga komai. Yanzu yanzu wata kotu a jihar Zamfara ta bada umarnin cewa a kamo Bello Matawalle, ɗan ƙaramin ministan tsaron ƙasar ta Najeriya, a bisa zarginsa da taimakawa 'yan bindiga su Bello Turji Kacalla da su Aleru da kuma dai su Mugu da su ɗan ƙarami a wato dai faɗin ƙasar ta Najeriya. Masu saurare, dama an ba manta ba, Sheikh ɗan Musulunci Sheikh Murtala Asada Sunna Sokoto ya fito da ma ya tona asiri. Da ana ganin kawo da wasa ne, amma saurare, amma yanzu abin ya fara ayyana. Masu saurare, to fa sai ku gyara zama domin jin wannan labarin namu kyawawa a halin yanzu, wanda kamar kes ɗin wato dai Bello Matawalle da kuma dai gwamnan Zamfara Dauda Lawal da kuma kotu da 'yan bindiga. Masu saurare, amma kafin nan za mu so da kasance wannan shine fa kenan zuwan ku na farko da shi na farko mai albarka da kuma na subscribing da kuma nan mana alamar kada sanarwa fa kamar haka. Yanzu kuma ga ci gabanin rahotannin. Ba abin da za mu ce fa yanzu sai dai alhamdulillahi. Masu saurare, kotu dai ta yanke hukuncin cewa a je a nemo ɗan ƙaramin ministan tsaro Bello Matawalle domin ya girba abin da ya aikata ya shuka. Masu saurare, an ba ku manta ba, shi ɗan musulunci Murtala da Sunna Sokoto dama ya fito ya tona asiri tun a wancan lokacin, ya ce masu saurare, tun yana kan kujerar mulki ta gwamnan jihar nan ta Zamfara. Masu saurare, dama shine nan wanda ya fara kai 'yan ta'adda gidan nan na gwamnati. Shi kuma dai wato dai Bello Turji Kacalla Jaushi ya ɗauki makamai da sauran yaransa. Masu saurare, kuma sannan ba ku manta ba kare za ka dai malamin ya ƙara tona mai asiri ga yanda ya ce tabbas ba shine nan fa yake siya wa 'yan ta'adda motoci da bindigogi. Masu saurare, kai wannan fa abu fa ba fa ƙaramin al'amari ba ne fa. Kitsin wato dai Bello Matawalle da 'yan ta'adda, musamman ma masu saurare Bello Turji Kacalla. Masu saurare, ana ta cewa wato dai Aleru Sabobu wanda sojoji suka halaka 'yan kwanakin bayan nan shine nan mai gidan Bello Turji Kacalla. To masu saurare, a halin yanzu wannan fa shine nan ainihin babban ogan wato dai 'yan ta'addan ƙasar ta Najeriya, wato dai Bello Matawalle na ƙaramin ministan tsaron ƙasar ta Najeriya. Masu saurare, ku ci gaba da bibiyar mu sannu a hankali da wato dai biyo mu a cikin labaran namu ko da yaushe. Don masu saurare, mun ka kawo muku sai har labarai a cikin tashi ta mai albarka. Masu saurare, yanzu kuma ba mu rufe da al'amarin Bello Turji Kacalla da masu saurare, a halin yanzu cikin sai daga ya ruwa haddasa ta kaɗa game da al'amarin wato da yadda wato dai sojoji suka wato dai ba matsa musu lamba shi da yaransa nan bayan da aka kashe Halilu Sabobo, wato dai babban yaron wato dai Bello Matawalle. To masu saurare, da kirkirar nan ma kawo ƙarshen labaran namu na yamma, sai mu tara a cikin labaran namu na anjima domin kuma kuwa sai har labaran. Masu saurare, idan ba baka wani subscribe ba, masu saurare ke subscribe da wannan nama alamar kira sanarwa domin samun labaran namu kawai da yaushe. Masu saurare, mu huta lafiya. Sadamu da alkhairansa, amin summa amin. Masu saurare, kada ku manta da danna mana like da kuma da share ɗin bidiyon nan domin wasu su kalla su gan san abin da ke wakana tsakanin Bello Matawalle da 'yan ta'adda.